Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.
Akwai Holy Family da wane ne wane ne da sauransu. Wannan aƙidun shine za su rarrabu zuwa wani abu. Sannan in ka duba al'umman ga namu mu da manzo Allah sallallahu yake cewa haka Jews suka rarrabu, haka kuma in ka diba mu mun rarrabu kashi daban-daban. Akwai kamar shi mai cewa, kamar dan Shi'a da ke cewa shi yana bin mazhabin, yana bin Sayyidina Ali. Tambayar da nake so in yi, idan annabi zamaninsa ya ce, kai nake tambaya mai sauraro na, ban kuma son ka ba ansa, ka je gida ka ba kanka ansa. In annabi ya nuna wa'insu ya ce ku mabiyan wannan ne, to shi wane ne mabiyan shi? Ina nashi? Ya nuna sahabbai ya ce mabiya Ali ne, shi me amfani shi? Me amfanin manzo Allah? Sannan ina nashi Shi'a? Ga Shi'atu Ali, ina Shi'an manzo Allah? Mun gane kenan ko kuma an yi juyin mulki ne? Question mark. Na. Mu je gaba. Mu je gaba yan uwa. Ya isa, mu je gaba. Assalamu alaikum. Saurara, a saurara. A'udhu billahi. Ina Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala yayi magana. Dan Allah kowa ya saurara, ku ji mana. Na'am, akwai hadisi na gaba, hadisi Sakalaini ya ce ya na manta in na ce abi sahabbai ban yi magana mana. Ya ce ya manta, ya manta, ya manta da, ya manta, ai wai na manta da hadisu Sakalaini, hadisu Sakalaini. Ya ce na manta da hadisu Sakalaini, shi yasa tun farko na ce ya faɗi marja'insa. Cikin marja'in da Malam Kabiru ya faɗi, ya ce wai su 'yan Shi'a marja'insu ne Alƙur'ani. Ku ba 'yan Shi'a marja'insu ne Alƙur'ani da ruwayoyin hadisin da ba su saba ma Alƙur'ani ba, sannan kuma a auna da hankali. Kuna jin maganar shi? To tambaya na ga Shi'a, wani Ƙur'ani? Wani Ƙur'ani? Wannan da muke da shi? In shi ne ya ce eh, in ya ce eh, ina da tambaya akai. Wani Ƙur'ani 'yan Shi'a suka yarda da shi? Domin ni na san 'yan Shi'a ba su yarda da wannan Ƙur'ani da muke riƙe da shi a matsayin littafin Allah ba. Wannan shi ne a cikin littattafan su kenan. Wannan shi kenan, sai ya sa question mark. Sannan hadisi Sakalaini, hadisi ne, hadisu Sakalaini ɗin nan hadisi ne da'ifi a wurin mu ahli sunna. In dai gare mu littafin mai ɗauko shi, in yana da nashi ruwaya cikin kutub nasu ya tsito, amma mu a wurin mu hadisi Sakalaini hadisi ne da'ifi. Ga yanan na farko, qala al-Uqaili la yasuhu fil matan shay'un wala sanada, a cikin Du'afaul Kabir mujalladi na 3 shafi na 150 daidai. A cikin Ibn Hibbana ya ce hadha shay'un la asala lahu, al-Majruhin mujalladi na 2 shafi na 151. Haka Darul Qudni ya ce hadisun munkarun ghairu thabitun. Kaje ka diba shi ma al-Ilal mujalladi na 4, mujalladi na 3 hadisi na 200, wato shafi na 244. Mu a wurin mu ahli sunna wannan hadisin Sakalaini, duk da adalcin da za mu yi, mu a wurin mu wa'in sun inganta shi, amma sun ɗauka ahlul baiti mu a wurin mu sahabban manzon Allah ne. Ba mu ɗauki ahlul baiti, mu a wurin mu ahlul baiti suna da ran biyu ne. Na farko, kusancin Annabi Muhammadu sallallahu jini, wannan wata alfarma ce da sauran sahabbai ba su samu ba. Domin in kana da jinin annabta, kana da wata alfarma daban da Allah ya baka. Mu a wurin mu mun yarda da wannan. Sannan sahabai shine abul mu'tabar, banda shi jinin, abin da Allah ke son ya nuna mana shine biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu, domin akwai annabawan da dama da jinin su ahlul baiti din su suna wutar jahannama. Na farko, ahlul baiti a wurin mu na ɗaukan iyalinka, danginka, familinka gabaki ɗaya, ko ɗanka. Mu ɗauki marufi ga Shi'a, iyalinka. Babban ɗan Annabi Nuhu ko ɗa daga cikin ɗan Annabi Nuhu ya zama ɗan wuta, Allah ya tsine masa, kuma Allah ya dawo da shi cikin wuta saboda bai bi Annabi Nuhu ba. Don haka mu kusanci da annabi bai zama sharaf gare ka sai in ka bi annabi sallallahu alaihi. Wannan shine aqidan ahlus sunna wal jama'a. Na'am. To
Ladabi ko kuma akan comportment, ya kamata kowa ya comport kanshi a cikin zaman da muke yi. Shine ana son a yi karatu ne. Idan gunji yayi yawa, bi ma'ana kuwa yayi yawa, ba za a samu a fahimci ba. Wala Allah a cikin kuwanka shi kaman ka taba wani, kagan shi bata mana zama.
Kowa ya yi hankuri, karatu ake yi, dama haka muka ce a yi karatu. So za mu ba Ahmed Rufai question number 2, ina jin shi dai sako mana shi.
Zai zo bayan wanda muka yi shi ne. Ina ji inda muka ce da mu ba malamai chance su rebut, ina jin mun tsaya, mun tsaya wurin shi sa ku bari mu yi progress. Yeah, okay. Question da yake akwai ne shine, akwai sahaban da shi za na ce ba nan ba an baka minti 5 ka rebut, kai ma ka yi zatuttuka ciki. Listen, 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 listen. Listen, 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 listen. Malam, oh. Listen, listen, listen. Malam Kabir, Malam Kabir, ka saurari question da ke zuwa, ina jin ka amsa, mun fi progress. Yeah. Oh. Now, question da yake akwai ne shine, akwai sahaban da suka saba da manzo lokacin da yake manzo na nan har zuwa bayan ran manzo? Shi ne muke so malamai su muna bayani akan wannan. To, ina jin bari wannan question ya je ma Malam Kabir na.
Ka san mu ta ko'ina da ta biyo muna nan. To, amma ni na expect second question. What, me kenan ma? What Shia stood for, Shiism and what it stood for. Ni wannan question, what it stood for na, ni farkon question da aka bani an ce mi bayanin menene Shi'anci kawai. Bayani na da na yi 20 minutes nan kenan. Amma what it stood for, wannan ba bari na yi bayanin shi ba, amma mu bari ya te gefe, mu yi bayanin abin da aka tambaye mu. To kan wannan dai 15 minutes. Kan wannan, wai sahabai ko akwai sahabai da suka saba wa manzon Allah lokacin shi ko kuma yaya? To, alhamdulillah, wannan dai in ka shiga a cikin Alkur'ani ba zai maka, ya sunan shi ba, ba zai zama maka sabo abu ba. Alkur'ani ya nuna muna cewa lalle a zamanin Annabi mutane sahaban shi, sahabai sun kasu kashi biyu. Kur'ani ne ɗaya-ɗaya ya nuna muna cewa akwai Suratul Munafikun, akwai Suratul Muminun. Shi yasa a zamanin Annabi akwai sahabai munafukai wanda maluma duka sun sani. Sa'annan akwai sahabai muminai, mutanen kirki. A cikin muminai mutanen kirkin kuma ba matsayinsu ɗaya ba. Maluma kuma sun san da wannan zance, bai bukatan a yi zance da yawa. Amma bari mu ba da ayoyin Alkur'ani da ke nuna cewa lalle akwai haka. To, Suratul Muminun dai na nan, Suratul Munafikun kuma na nan. Hatta akwai inda Allah ya ce ma Annabi, akwai waɗansu suna cikin Madina ba ku san su ba. Annabi, baka san su ba. La ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Mu su Allah, mu muka san su. Sahabban manzo Allah, wai suna tare da manzo. Shi yasa batun mutanen kirki da mutanen banza, wannan shi ne tabbatacce abu ne. Sannan ka komo a cikin Suratul Bakara, har wa yau, Kur'ani ɗaya-ɗaya na nuna muna cewa akwai mu'minai a cikin sahabban manzon Allah. Su ne suwa? In ka zo Suratul Bakara, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Su kenan, hudan lil muttaqin na farko kenan, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salat, sifofin su da ya zo. Bayan shi sai Allah kuma ya kawo wasu mutane, innal lazina kafaru, wayannan ba su imani da manzon Allah ba, su te sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Bayan shi sai a manzon Allah ya ce, Allah ya ce, bayan wayannan mutane sai ya ce wa minan nasi, Ne? Sahabban manzon Allah. Kafirai dai an san ba musulmai ba ne ko? Shi yasa su ba su ciki. Allah nuna muna muminai sifofin su, gashi, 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 mutanen kirki. Na biyu ya ce wa minan nasi, su wayannan Allah bai kira su wayansu ne, wace minan nasi, sunan su kenan minan nasi, munafukai kenan. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wai sun ce maka su imani, amma a hakikan su ba su imani ba. Ma'ana zahirin su shi su bayyana imani, a ɓoye su menene? Ƙarya suke yi, munafukai kenan. Wannan aya da yake sauka wannan zamani, ni da kai ba mu nan ko? Ko da yake yana aiki kanmu in mu aikata ko? Al'ibra bi umumil lafzi la bi hususi asabab, kamar yadda maluma suke faɗi. To ka gani, wannan yana nuna maka cewa to gashi nan Qur'ani dai ya gwada akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Amma mu duba practical example, practical example na wayannan abu da yake ya faru. An yi ma annabi ko ba yi ma annabi ba? Sun munana ma annabi ko ba su munana ba? Ce maka eh, maluma duka sun tabbatar kaman sahabai sun munana ma annabi a gaban shi, hatta ma a bayan shi ma sun munana mai. Akwai wani abu da ake ce ma raziyatu yawmil hamis, the calamity of Thursday. Raziyatu yawmil hamis, the calamity of Thursday. Yawmul hamis wa ma yawmul hamis na Sahih Buhari. Sahih Buhari, Buhari ya rawaita wannan hadisi wurare 117, batun wani abu da sahabai suka yi wa manzon Allah a gaban shi, yana kwance, yana kwance a gaban shi. Sahih Buhari littafin wane ne? Littafin sunnawa ne. Kuma shi Buhari ga mutumin ina ne? Mutumin Iran ne. Aka tashi ana cewa mutane Iranawa, Shi'anci addinin Iranawa masu bautan wuta. Buhari mai bautan wuta, inda haka nan ne. To wannan hadisi Buhari ya rawaito shi wurare 117, hadisi na namba 114, na namba 3053, namba 3168, namba 4431, namba 4432, namba 5669, namba 7366. Buhari ya rawaito wayannan hadisai. Ban karantawa, ban buɗe cikin karanta. Ibn Abbas ke ba da labari. Ibn Abbas yana ba da labari, yana cewa yawmul hamis wa ma yawmul hamis. Rana Alhamis, menene rana Alhamis? Wato yana mamakin wannan rana. Rana Alhamis, menene rana Alhamis? Ya Ibn Abbas, me faru wannan rana Alhamis? Wanda ke ba da labari ya ce, sai Ibn Abbas ya yi kuka, ya yi kuka har me, har hawayen shi ya jike kasan da ke gaban shi ko sakuwan da ke gaban shi. Sahabin manzon Allah, dan ɗakin manzon Allah, kanin manzon Allah. Sai ya ci gaba da cewa manzon Allah ya kwanta bai da lafiya, ya ce a zo mai da me? Da abin rubutu, zai yi rubutu, zai rubuta musu abin da su riƙe shi ba su taba bacewa. In su riƙe shi ba su taba me? Ba su taba bacewa. Wai she wasu sahabai suka ce, ku ji o, she wasu sahabai suka ce mai me? Hajara, ya fita cikin hankalin shi. He is hallucinating. Wani wuri ya ce, wannan yana cikin Buhari, yana cikin Muslim. In ka duba cikin Muslim kuma, shi yana cikin Muslim, da mi Sahih Muslim, safa na 571. Safa 571. Bari in karanta wannan. Wannan kawai mun ka karanta ya isa. Mutanen kirki dai mun tabbatar suna nan wa barkate. Mutanen kirki ma la'alla su fi mutanen banzan yawa. Amma muna batun mutanen banzan nan da yake suna ciki, da ake boyewa. Sun munana kuma ma annabi ko ba su munana ba? Sun munana. Ya aka yi? Ya aka yi? Wai me? Kala Ibn Abbas, yawmul khamis wa ma yawmul khamis. Thumma baka hatta balla dam'uhu alhasa. Fakultu, ya Ibn Abbas, wa ma yawmul khamis? Kala, ishtadda bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun ce wa alihi, waja'uhu. Fakala, utuni aktubu lakum kitaban la tadillu ba'di. Fatanaza'u wa ma yanbaghi inda nabiyyin tanazu'u. Wa qalu, ma sha'nuhu, ahajara, istafhimuhu. Ma sha'nuhu, ahajara, Me ke samun shi? Istafhimuhu, ku tambaye shi, a hajara? Ya fita cikin hankalin shi ne? Ku duba, wa ake faɗi mawan? Manzon mu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Shi ake faɗi ma wannan zance. Su ake faɗi mai? Sahabbai, wasu sahabbai, wasu sahabbai. Su wani irin sahabbai kenan? Wanda Allah ke ce musu wa minan nasi, wa minan nasi. Shi suka ce wai istafhimuhu a hajara, ba shi hankalin shi ne? Ku tambaye shi. A tambaye manzon Allah ko? Don Allah, tsakaninka da Allah, in kai ka ce kai mabiyin annabi ne, kamar yadda aka muna bayani, annabi kawai Allah ya ce abi. Wani ya zo yana zagin annabi, wan ba zagi ba ne? Zagi ne ko ba zagi ba ne? Ku faɗi gaskiya tsakaninku da Allah. Zagi ne, sun zagi annabi. In ka ce kana kare martaban sahabbai, ga annabi ana zagi. Ka kare martaban annabi? Kare martaban annabi bisa, sannan ka kiyaye martaban sahabi. Ba mu ce ka kiyaye martaban sahabi ba, mu ma muna bayan cewa ku zo mu tattaru mu yi da masu cin mutuncin sahabai. Kai ba sahabi ba, ko common mutum, ko common mutum cin mutuncin shi mu ba mu yarda da shi ba. Ko ka samu wani yana yi nan, ka samu wani yana yi can, kuma ka samu wani yana yi, kamar yadda wadansu suka yi ma manzon Allah. Shi yasa abin da aka ma manzon Allah kenan, hadisi yana na wuri da yawa kamar yadda na koro. To gashi nan dai ya tabbata cikin wani littafi, littafin Hakimun ni, Muslim, shi ma Nisaburi ko, sannan kuma sai Buhari, Buhari su dukansu mutanen Iran ne, su dukansu mutanen Iran ne, yan sunna, yan bin maluman Iran ne, kamar yadda yan Shi'a yan bin maluman Iran ne, in ya tabbata kenan. Ballantana Shi'anci Iraq aka fito da shi, aka shigo da shi Iran, da Shi'anci ya shigo Iran bai daɗe ba. To wannan kenan. Shi yasa wannan ya tabbata gaban manzon Allah kenan. Bayan manzon Allah fa? To babu matsala, za mu nemo wannan masdarin shi ma. Wani irin masdari ne? Allah, Allah. Wani irin masdari ne? Wani irin masdari ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, babu fil haud, duba min babu fil haud, Kitabur Rikak, babu fil haud. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi cikin Sahih Buhari da Sahih Muslim, wai an zo ranar kiyama, aka zo ranar kiyama, kuna ji, babu fil haudi, Kitabur Rikak, babu fil haud cikin Sahih Buhari, wai an zo ranar kiyama, sai yana shayar da mutane daga wurin tafkin Kausara, sai a zo wucewa da wasu mutane, sai ya gane su, ya ga mutane ya gane su, ya ce, "Ashabi, ashabi, ashabi, sahabai na, sahabai na, ku zo min da su, sahabai na ne." Wai shi wani mutum ya zo ya shiga tsakanin shi da su. A ina da ka da su? Shi da su wuta. Ina da ka da su? Wai da shi da su wuta. Suwa? Sahabai. Da da su a wuta, sahabai. Da da su a wuta, ku gaya min. Sahabai. Da da su a wuta, sahabai. Buhari ya ce wai da je da sahabai wuta. Ashe ba yan Shi'a ke zagin sahabai ba. Ashe Buhari ke zagin sahabai ko? Ko da yake shi ma dan Shi'a ne, don shi ma mutumin Iran ne. Buhari wai she ya ce, ina da ka da su? Wai she ya ce, da ni da su wuta. Da ka da su wuta, me suka yi? Sai ya ce, she wai she mutumin ya ce, baka san abin da suka aikata bayan ka ba. Baka san me? Baka san abin da suka aikata bayan ka ba. Baka yi me? Baka san abin da suka aikata bayan ka ba. Me suka aikata? A wani wuri ya ce, sun juya bayan ka. Sun juya baya a bayan ka ya manzo Allah, su yi me? Sun juya baya. Suwa? Su sahabai. Ashe kenan bayan manzon Allah a kiyama za a ba manzon Allah labari. Ya manzon Allah, a bayan ka sahaban nan wasu sun juya maka baya. Manzon Allah kuma wai an zo filin kiyama ya ce, ashabi na gansu na gane su. Sahabai na, sahabai na, sahabai na. Sai a ce, wai sai ya ce, a dawo da su wuta. Don me? Wai sun juya bayan ka. Me suka juya? Me suka juya? Yana cikin Sahih Buhari, yana cikin Sahih Muslim. Abubuwan da suka juya a bayan manzon Allah. Yana cikin Buhari, yana cikin Muslim. Daga abubuwan da yake an juya bayan manzon Allah shine me? Shine me? Hukunci.
Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.